الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. كما سيان أن أرى شي daga can ko? Sai an ɗan ƙara shi daga can ko? والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 11 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, inda muke gabatar da tafsiri cikin littafin Sahihu Ibn Kasir. A jiya mun gama tafsirin suratu Al-Humaza, yau za mu tashi tafsiri na suratul Fili. Akan makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Suratul Fili, wannan sura ita ake ce mata surar giwa, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci giwa a cikinta. Akwai ɗaiɗaikun dabbobi da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wasu surori, ya kira sunan surorin da sunayen waɗannan dabbobi. Suratul Baƙara tana daga ciki, akwai suratul Namli, tururuwa, akwai suratul Ankabuti, gizo-gizo, sannan daga ciki akwai suratul Fili, wato surar da aka ambaci giwa. Wannan surar tana da harafi guda ɗaya guda 96, tana da kalmomi wato guda 20, sannan ayoyinta gabaki ɗaya kamar yadda muka gani guda 5 ne. Wannan surar da za mu karanta, ambatan sunanta haka wato ya zo a cikin maganganun magabata, suna kiranta suna cewa suratu Alamtara. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa cewa ana cewa al-Imam al-Qurtubi rawal al-Qurtubi fi tafsiri suratu Quraish an Amr bin Maimun qala, yake cewa sallaitu al-maghrib khalfa Umar bin Khattab, yace yayi sallah bayan Umar dan Khattab, fa qara'a fi raka'ati thaniya, sai ya karanta a cikin raka'a ta banda suratul Fili ana ce mata suratu Alamtara. Sannan wal ila fi Quraishin wa kadhalika anwanaha al-Bukhari, hakanan al-Imam al-Bukhari ya mata unwani a cikin Bukhari. Wa summiyat fi jami'il masahib wa kutubat wa kutubut tafsir, da kuma duk littattafan tafsiri ana kiranta da suratul Fili. Wannan sura kamar yadda muka gani al-Imam Ibn Kasir ya kawo haka, malaman tafsiri sun ce makkiya ce bittifaqi wato al-mufassirina, da ittifaqin malaman tafsiri cewa wannan suran a Makka ta sauka. An ƙirga wato wa qad uddat at-tasi'ata ashara fi tartibi su nuzul as-suwari.
Ita ce sura ta 19 a tsarin sauka, ba a tsarin mushafi ba. A'a, sura ta ɗaya, ta biyu, to wannan surar a tsarin saukar surorin Ƙur'ani ita ce ta 19, ba a tsarin mushafi ba. Saboda a tsarin mushafin Ƙur'ani mun san cewa suratul Fatiha ita kaɗai ce makkiya, amma Baƙara madaniya ce, Ali Imrana madaniya, Nisa'i madaniya, suratul Ma'ida madaniya, sai idan an zo suratul An'ami ita ce makkiya. A'a, a tsarin jerantuwar saukar Ƙur'ani, kamar yadda muka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara zama a Makka shekara 13, ya batta, sannan ya dawo Madina ya shekara 10, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ransa. To a tsarin jerantuwar saukar surori, wannan suran ita ce ta 19. Sannan wannan suran nazalat, ta sauka ne ba'a da suratu Qul ya ayyuhal kafiruna. Sai da Allah ya saukar da Qul ya ayyuhal kafiruna, sannan wannan surar ta sauka gabanin saukar suratul Falaki. Ibnu Ashur a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir yayi magana menene a garadu, manufar da yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan surar. Yace wa qad tadammanat at-tadhkira, wannan surar ta ƙunshi tunatarwa, bi annal ka'abata haramullahi, cewa Ka'aba da kuke gani haramin Allah subhanahu wata'ala ne. In an ce harami, shine ana nufin gurin da yake da wata daraja da wata alfarma ta musamman. Wa anna Allah hamahu, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya ɗauki nauyin kare ɗakin da kansa, mimman aradu bihi su'an, ga waɗanda suka nufi gurin da mummunan abu, aw azhara gadbahu alaihim, ko Allah ya bayyana fushinsa a kansu. Da haka fa'azzabahum, sai ya azabtar da su, li'annahum, saboda su, zalamu, sun yi zalunci, bi tam'ihim fi hadamin masjidi Ibrahima, sun yi zalunci wadan sun yi kwaɗayin bari su je su rusa ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina, wa huwa indahum fi kitabihim, kuma bayan akwai maganar ɗakin dan a cikin littattafansu. Wadalika ma sammahu Allahu kaidan. To wannan abin da suka yi na bari su je su rusa ɗakin Allah shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da cewa muguwar dabara da suka shirya. Wal yakuna ma halla bihim, saboda ya kasance abin da ya sauka gare su tazkiratun li Quraishin, tunatarwa ne ga Quraishawa, bi anna fa'ila zalika huwa rabbu zalika albayti. Ta lokacin da wanda ya zo zai rusa ɗakin ya fi ƙarfinsu, wanda ya tare musu rigiman nan shine ubangijin wannan ɗakin. Wa Allah hadda fihim lil asnami allati nasabuha haulahu, cewa gumakan da suke bautawa fa suka kawo suka ajiye ɗaki gefen ɗakin nan, lokacin da bala'i ya taso za a rusa ɗakin nan, ba fa gumakan nan ba ne suka hana a rusa ɗakin nan, Allah ne ya hana a rusa ɗakin nan. To Allahn da ya hana rusa ɗakin nan, wannan Allahn ake so su bautawa, ba gumakan da su suka zo suka ajiye da kansu ba. Tunda sai da ta kai a gefen ɗakin nan an ajiye gumakan da sun kai guda 360 da wani abu, gwargwadon adadin kwanakin shekara. Wannan gunki in an bauta mai yau sai a bashi haƙuri, sai a ce to ya jira shi ma sai shekara mai zuwa, tunda akwai raguwar suna jira. Haka aka dinga yi. To shine sai yake cewa wa tanbihu Quraishin, da kuma faɗakar da Qurayshawa ko tunatar da su, bima zahara min karamatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ga abin da ya bayyana na karamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda Allah, a wajen Allah, iz ahlaka ashabal fili, lokacin da Allah ya halakar da ma'abuta giwayen nan, fi ami wuladatihi, a shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan wa min wara idalika tasbitun nabi, bayan wannan yana daga cikin manufar ita wannan surar tabbatar da manzon Allah, bi anna Allah yadfa'u anhu kaidal mushrikina, shi Allah zai tunkuɗe masa duk wata dabara da mushrikai za su shirya. Fa inna Allah dafa'a kaida man yukidu li baitihi, idan za a zo a ruguza ɗakin Allah, Allah ya ba ɗakin kariya ya hana a rusa shi.
To la ahaqqu bi an yadfa kai da man yakidu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ko shi ya fi cancanta sanda duk wani ya nufato shi da wani mummunan abu, Allah ya kare annabi ya hana abin ya same shi. Sai dai idan a babun jarabawa ne, a bari abu ya same ka dan a jarraba ka kawai a ga cewa ya za ka yi. Wa yushiru bi hadha qawluhu, za a sani da faɗin Allah da ya faɗa cikin suran cewa alam naj'al kaidahum fi tadlil. Sannan bayan wannan gabaki ɗaya akwai tunatarwa cewa annallaha, Allah Maɗaukakin sarki, galibin ala amrihi, ya fi ƙarfin kowa, yana da rinjaye akan al'amarin shi. Wa Allah tagurral mushrikina quwwatuhum, su mushrikai kada ƙarfin da suke da shi yanzu na kuɗi ko na mulki ya ruɗar da su. Sannan a wa wafaratu adadihim, da kuma yawan adadin da suke ganin suna tare da shi. Tunda a Makka da annabi ya fara da sai da aka yi shekara 3 a ɓoye ake yin musulunci. A Darul Arqam ake haɗuwa musulmin da suka musulunta. Idan ka zo za ka tallata mu wani musulunci fa, kar ku ɗauka cewa da musulunci ya fara a Makka yadda yanzu kawai muke zuwa mu kafa wa'azi da lasifika kowa ya tauba, haka ake yi ma. A'a, gidan wani ake haɗuwa can a Darul Arqam, waɗanda suka yadda da musuluncin a haɗu a can. Idan aka watsi ba maganan ai maganan musulunci. In ka gamsu da wani za ka je ka tallata mai musulunci, in ka kwankwasa mai ƙofa in ya buɗe, kafin ka shiga gidan shi in kana musulmi sai ka dudduba ka dudduba ka gaba wanda ke biye da kai, sannan sai ka faɗa. In ka faɗa gidan shi sai ka ce janyo ƙofawa ne. In an janyo ƙofa sai sasakata, in an kulle sai ka ce to wannan fa sai wanda ka amintu da shi, abokinka na ƙarshe, wanda ka amintu da shi a duniya, wanda ba ka da amini sama da shi, sannan ka zo ka ce to na zo ne in maka bayani wani addini fa ya zo fa, kaji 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 yadda addinin yake. To in an yi sa'a ya karɓa shi kenan. Idan an yi sa'a bai karɓa ba da kamai tallan addini, to shi ma da ya fita sai to abin nan fa akwai matsala, wane ma fa da kuke gani shi ma fa ya shiga fa. To shi kenan kai ma sai a saka a bakin layi, ka shiga bakin list. Haka musulunci ya fara yi a Maka. Isar Abu Zarri Gifari, lokacin da ya ji labarin annabi ya bayyana, yana garinsu yana kiwo, ya turo ɗan uwansa ya ce zo ka ji min labarin mutumin nan da aka ci yana faɗa cewa shi annabi ne. Ɗan uwan Abu Zarri Gifari ya taso ya zo ya zauna Makka, ya samu labari ya koma. Abu Zarri Gifari ya ce ka ni gaskiya labarin da ka zo bai gamsar da ni ba, bari in taso in zo da kaina. Kun san cewa da ya shigo garin Makka yana neman inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, saboda yadda Makka take a lokacin babu ma daman fa tambaya wai ina musulmi suke, ko waye musulmi. Zuwa yayi ka masallacin Kaaba ɗin nan, sai da ya kwana 3 ya kwanta ya tashi, bai iya tambayar kowa saboda tambayar wani ma haɗari ne. Sai da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya lura cewa wannan mutumin baƙo ne, sannan ya tambaye shi ina zai je, ya ɗauke shi zai tafi baƙuncinsa, zai karɓi baƙuncinsa. Da za su tafi gida da shi fa, don kada a gane cewa ga wani baƙo suna tare da shi, an san ba ɗan gari ba ne, akwai matsala. Sai cewa zan shiga gaba, idan an je guri kaza in ka ga na yi kaza to za ka yi kwanan hagu ne, in an je guri kaza in ka ga na yi kaza za ka yi kwanan dama ne. Haka suka yi har ya samu ya ƙarasa da shi gida. Shi ma da suka je sai da suka yi kwana 3, ya ƙi sakin jiki ya faɗa ma Sayyidina Ali me ya kawo shi, sai a ranar na 3 ne sannan ya faɗa mai cewa ai ga abin da ya kawo shi cikin garin Makka, saboda yadda yanayin yadda Makka take. To shine ya zamanto wala yuhinu nabiyyi sallallahu alaihi wasallama at-ta'allubu qaba'ilihim, ba zai raunata annabi ba taruwar da ƙabilunsu suka yi suna ƙoƙarin sai sun danne gaskiyar da ya zo da ita. Allah subhanahu wata'ala ya hallaka waɗanda suka fi su ƙarfi, sannan suka fi su wato adadi na taron jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo cikin suratu al-Fussilat Ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce wa amma adu, adawa wasu ƙarafan mutane ne da aka yi. Inda zamanin adawa ne yanzu wannan kamar dutsen na kwatarkwashi, ba sa buƙatar sai sun yi bulo don gina gida, kawai za su kalli gingime mun dutse ne kawai. Kawai daga nan za su zo su sassaƙe shi su mai ciki da falo su gyara kawai su gaba da zamansu, saboda tsabar bala'in ƙarfi da Allah ya ba su. Shi yasa Allah ya ce wa amma adu, amma adawa kan fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a doron ƙasa bi gairi haƙƙin, ba wani dalili. Wa qalu, har suka ce ma man ashaddu minna quwwa, waye kai matsananin ƙarfi? Allah sai ya ce awalam yarau, shin ba su sani ba annallaha alladhi khalaqahum, Allah da ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su tsananin ƙarfi. Da haka tare da wannan ƙarfin da suke da shi, da Allah ya tashi mala'ika guda ɗaya kawai aka turo musu. Shi kuma mala'ikan da ya zo ba kama su yi ba aka dinga kokowa kitikir kitikir kitikir, ba haka aka yi ba. Duk wannan masifar bala'in ƙarfin kallon su kawai ya yi musu tsawa ya ce kai, daga nan kawai magana ta ƙare, shi kenan kawai. To shi yasa sai malamai suka ce walam yatakarrar fil qur'ani dhikru ihlaki ashabil fil, bai sake maimaituwa ba a cikin alqur'ani hallaka ma'abuta giwa, khilafan liqasas ghairihim, sabanin wasu kissosi waɗanda ba su ba, min al'umami, na wasu al'ummomi, saboda fuska guda biyu. Na ɗaya malamai suka ce inna ashabal fili, ma'abota giwan nan, lam yakun li ajali takdhib rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba Allah ya hallaka su ba ne saboda ƙaryata manzon Allah, tunda lokacin Allah bai aiko annabin da zai zama saboda shi ba aka aiko suka ƙaryata. Sana abu na biyu, Allah ya takhidha minhu al-mushrikeena gururan bi makanatin, saboda kada su mushrikai su riki wannan su rudu da shi saboda matsayin da suke da shi inda Allah, a wajen Allah, ka gururihim bi qawlihim al-muhka, kaman ruduwar da suka yi na maganar su wajen shayar da mahajjata da suke yi, wanda Allah ya ce a ja'altum siqayatal hajji wa
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce a ja'altum, yanzu za ku sanya siqayatal hajji, shan wato shayar da waɗanda za su zo ɗakin Allah wajen aikin hajji, wa imaratul masjidil harami, da ƙoƙarin kula da ɗakin Allah da kuke a lokacin, zai zama ɗaya kamar amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillahi. Ko kun ƙin imani da Allah, shi kuma Allah duk abin da zaka mai na aiki, idan igiyar farko ta tsinki babu imani tsakanin kai da shi, wannan aikin Allah subhanahu wata'ala bai buƙata. Don haka wannan shine abu na farko. Sannan Allah ta'ala ya faɗa cewa humul yasudduna anil masjidil harami, suna kange mutane daga ɗakin Allah mai alfarma, sannan su ba su cancance shi ba. Allah ya faɗa cewa in awliya'uhu illa almuttaquna. To bayan wannan ne sai Allah madaukakin sarki ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka, kai mai sauraron karatu baka ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya aikata ba ga waɗanda suke su ne ma'abuta giwa. Malamai sun ce alam tara a nan da ma'anan alam tukbar, ashe ba a baka labari ba, ko alam ta alam, ashe baka sani ba. Ibn Abbas ya ce alam tasma, ashe baka ji ba. Lafazin da kenan wanda aka yi amfani da shi sun ce istifhamun ne, tambaya ne amma da ma'anar taqriri, tabbatarwa ne.
Sannan magana ce ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma abin da ake nufi al'ummar annabi ɗin. Da haka suka ce alam tarau ma fa'altu bi ashabil fili, ku da ake ba labari ba ku samu labarin, ba ku ga abin da Allah ya aikata ga waɗanda suke ma'abuta giwa ba. Abin da za mu ba da amsa shine qadara aitum, haƙiƙa kun ga wannan. Da haka sai ya zamanto bi ashabil fili, alfilu kuma jam'insa shine afyal, akan ce fuyulun da kuma fila. Ibn Sikid ya ce ba a cewa afilatun wal unsa fila, da haka jam'insa shine giwaye. To sai Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, baka ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya aikata ga ma'abuta giwa ma. Sannan alam yaj'al kaidahum, Allah bai sanya makircin da suka shirya na su zo su rusa ɗakin Allah ba fi tadlil, a cikin ainihin wato bata. A ce wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya turo musu tsuntsaye jama'a jama'a, tarmihim tana jifan su bi hijaratin min sijil, shine da duwatsu na yimbu. Faja'alahum, Allah sai ya sanya su ka asbin makul, kaman ainihin wato karmami wanda ake cinyewa. To muka koma littafi za mu ga cewa al-Imam Ibn Kasir, wanda suke da littafi a hannunsu, ya ce hadihi minan ni'amil lati tanna Allahu biha, wannan yana daga cikin ni'ima wacce Allah ya baiwa da ita ala quraishin, akan quraishawa, fi ma sarafa anhum min ashabil fili, cikin abin da ya karkatar da shi akan ma'abuta giwa, allazina kanu qad azamu ala hadmil ka'abati, wanda suka riga suka yanki cewa bari su zo su rusa ɗakin Allah, wa mahawi asirha min alwujudi, sannan su shafe samuwarta daga doron ƙasa gabaki ɗaya zama babu ita. Fa abadahum Allah, Allah sai ya hallaka su, wa argama anafahum, sannan itirma da hancin su, wa khayyaba sa'ayahum, sannan ya tabar da aikin su, wa adalla amalahum, sannan ya batar da ya lalata aikin su, wa raddahum bi sharri khaybatin, sannan Allah ya mayar da su da mafi sharrin taɓewa. Wa kanu qauman nasara, mutane ne nasara a wancan lokacin. Wa kana dinuhum idzaka aqrabu halan, addinin su a lokacin yafi kusa, saboda addini ne wanda yake da alaka da littafin sama. Bima kana alaihi quraishun min ibadatil awsan, akan abin da qurayshawa suke na bautar gumaka. Abin da qurayshawa ke yi na bauta ma gumaka ba shi da alaka da littafin sama. Walakin kana hada min babil irhasi, malamai suka ce sai dai wannan yana daga cikin babi na hasashe, wattautsi'ati, da kuma shimfiɗawa da ake lima ba asa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda aiko manzon Allah. Fa innahu fi dhalika al'am, domin a cikin wannan shekarar ne wuli da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala ashharil aqwali, akan mafi shaharar zantuka, a shekarar giwa ne. Wa lisan halil qudrati, lisan hal na ƙudurar Allah, ya ƙuli yana cewa ne lam nansurkum ya ma'ashara Quraish, ba mu taimake ku ba ya ku taron qurayshawa, alal jaishi alal habashati, akan rundunar da ta zo daga Habasha dan ta rusa ɗakin Allah, li khairatikum alaihi, saboda wai kun fi wa'ancan da suka zo alheri. Walakin a'a, siyanatul baitil atiqi, mun yi haka ne don mu tsare alfarmar ɗakin Allah, alladhi sanusharrifuhu, wannan ɗakin da sannu za mu wato sharrafa shi, wa nu'addimuhu wa nuwaqqiruhu, za mu girmama shi mu mutunta shi, bi bi'isatin nabiyil ummi, saboda za a aiko wani annabi wanda bai je gurin kowa ya koyi karatu da rubutu ba, kuma dole duk duniya ta sallama cewa malaminta ne wannan mutumin. Saboda Allah bai yadda ba annabi ya durƙusa gaban kowane ɗan adam a doron ƙasa ya yi karatu, don kada ya zamo annabi yana da falala a kansa. Allah bai yadda da wannan ba. Khatamal anbiya'i kuma shine cikamakin annabawa. To shine Ibnu Kasir ya ce wa hadhihi qissatu ashabil fili, wannan ita ce kissa ta ma'abuta gi wannan, ala wajhil ijad wal iktisari wat taqribi, akan fuska na takaitawa da kusantowa. Qad taqaddama fi qissati ashabil ukhdud.
Ya gabata a kissa na ashabul ukhdud a suratul buruji, anna danusa ko zanusa wa kana akhir muluki Himyar. Wannan mutumin da ake ce masa Zanus shine ƙarshen masu mulki na jama'ar da ake ce musu Himyar. Wa kana mushrikan, kuma mushriki ne. Wa huwa alladhi qatala ashabal ukhdud, shine wanda ya kashe ma'abuta rijiya, wanda Allah ya faɗa a can cikin suratul buruji, wanda Allah da zai faɗa abin da ya faru sai da ya rantsuwa tukunna, ya ce was sama'i zatil buruj.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود.
Allah ya ce na rantse da sama wacce take da taurarin da ake lissafin shekara da su. Sannan Allah ya ce wal yawmil maw'ud, na rantse da wunin da aka yi alƙawarin su ya zo, shine alƙiyama. Sannan wa shahidin me?
وشاهد ومشهود.
Allah ya ce na rantse da wanda zai ba da shaida da wanda za a yi shaidar a kansa. Sai ya ce me?
قتل أصحاب الأخدود.
To Allah ya ce waɗannan ma'abuta rijiya ɗin an tsine musu albarka. Annari.
النار ذات الوقود.
Allah ya ce annaru, wuta, zatul waqud, ma'abuciyar ruwa. Rami ne aka zo aka haƙa. Mutanen garin da suka yi imani da Allah sai zamanto ba su da zaɓi kawai, ko dai mutum ya zo ya shiga wuta da kansa ko a ɗauko ka a danna ciki. Haka aka yi aka ƙona mutanen garin gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce annaru zatul waqud izmi.
إذ هم عليها قعود.
Lokacin da suka kunna wutar shine idhum alaiha qu'ud. Bayan sun kunna wutar kuma suka koma gefe suka samu guri suka zauna. Ba wai umarni kawai suka bayar ba suka ce ayi, a'a, da suka ce ayi kuma suka zo suka zauna suka tabbatar duk wanda suka ce a babbaki sai an babbake shi. An haƙa rijiya, an kunna wuta a ciki, an ce kuma baka da zaɓi, dole kawai ka zo ka shiga wutar. Saboda haka mutum bala'in da zai gani daga waje in bai shiga ba da kanshi zai kwammace gara kawai ya faɗa wutar. Allah ya ce wahum min
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Allah ya ce wahum ala ma yaf'aluna, akan abin da suka aikata ga mu'mini kuma suna wurin aka yi. Me yasa suka yi musu wannan imanin?
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Allah ya ce wa ma naqamu, ba komai yasa suka yi musu wannan azabar ba sai dan kawai fa mutanen nan fa sun yi imani da Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗi waye shi, shine al-azizi, wanda yake mabuwayi, wanda ya fi ƙarfin kowa. Sannan alhamid, wanda ya gode wa kansa in kowa ma ya ƙi gode mai, shine wanda yake da wannan aikin. To in ba Allah ba, babu wanda yana kallo masoyan shi saboda sun yi imani da shi wani ya tashi ya kakkashe su kuma ya zira mai ido. Allah ya ce mai
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Wannan Allah fa da mutanen nan suka yi imani da shi shine wanda yake da mulkin sama da ƙasa. Sannan kowane irin abu da za a yi, Allah yana halatta ta hanyar da san me ake a gurin. Sannan ya ce me?
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Sannan Allah ya ce to innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati, wanda suka kona mu'minai maza da mu'minai mata, summa lam yatubu, sannan sai suka ƙi tuba. Allah ya ce falahum azabu jahannam, suna da azaba ta jahannama, sannan suna da azaba ta gobara. Mun karanto a nan al-Imam Hassan al-Basri ya faɗa cewa ka kalli jinƙan Allah da tausayinsa ta yadda wani zai kama bayinsa ya kashe, amma har yanzu matsalarsa tsakaninsa da Allah bai tuba ba ne. Duk wannan ɓannar da suka, wallahi da sun tuba sun koma ga Allah, abin da suka lalata na ɓanna zai gyaru tsakaninsu da Allah. So shi yasa duk irin yadda mutane suka yi ɓanna, to babban abin da ya kamata a yi, kar a rufe musu ƙofar tuba, a ja su a nuna musu cewa akwai tuba. Idan wannan ya faru cikin wata al'umma wacce ta yi ba annabi a cikinta, Ko kuma annabin da aka turo tabbas in ma akwai shi to bai kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to al'ummar annabi ita tafi cancanta ta samu wannan dama. Da wannan ne muke kira a irin wannan muhallin cewa wanda suka shiga wannan sana'a ta kashe mutane, wanda ake ce musu 'yan bindiga, to su tuba su dawo. Dan daga cikin matsalar wasu, an riga an faɗa musu an ce akwai abin da suke yana da alaƙa da haƙƙin mutane, ko sun tuba Allah ba zai karɓa ba. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Su ji tsoron Allah su tuba su dawo, wannan aikin da suke yi na kashe mutane su bar shi, ba shi da kyau. Da haka sai ya ce wa kanu nasara, sun kasance kiristoci ne. Wa kanu ƙariban min 20 alfan, sun kai kusan mutum 20,000. Da haka sai zamanto falam ya filit minhum illa dausu zu su'lubanu, sai zamanto cikinsu ba wanda ya kuɓuta sai mutum ɗaya. Fa zahaba, sai ya tafi, fastagasa bi qaisara maliki Sham, sai ne ma'agaji da mai mulkin ƙasar Sham, shine Kaisara. Wa kana nasraniyan, ya kasance shi kuma kirista ne. Fa kataba lahu ila Najashi malik habash, sai ya rubuta wa Najashi mai mulkin Habasha, likaunihi aqrabu ilaihim, saboda ya fi kusa zuwa gare su. Fa ba a sama'ahu amiraini, sai ya aika tare da shi akwai shugabanni guda biyu, Aryatu wa Abrahatu bin Sabbahi aba Yaksum fi jaishin kasifin. Sai ya aika wa'annan mutanen a cikin rinduna mai yawan gasken gaske, mutanen nan guda biyu. Fadakhalul Yaman, sai suka shiga ƙasar Yaman. Fajasu khilal diyar, sai suka shiga tsakiyar gidaje suka yi abin da za su yi. Wa aslabu mulka min Himyar, sai suka ƙwace mulki daga ita wannan jama'a ta Himyar ɗin nan. Wa halaka Zanuwasin gariqan fil bahari, shi wannan Zanuwasin ɗin sai ya je cikin teku sai ya mutu. Daga nan wastaqalla al-habashu bi mulkil Yaman, sai ya zamanto a mulkin Habasha, sai ya zamanto yanzu Yaman ce take kula da shi. Wa alaihim hadanil amirani, aka sa wa'annan shukomandojin guda biyu su lura da shi, Aryat wa Abrahatu. Faktalafa fi amrihima wa tasawala, to daga nan su kansu sai suka mu saɓani, wa taqatala wa tasaffa, suka yi rigima, tunda wannan komanda ne dama akwai magoya bayansa, wannan ma komanda ne akwai magoya bayansa. Da suka yi rigima shikenan sai ga sahun yaƙi, wannan bayansa akwai mabiya, wannan ma bayansa akwai mabiya. Faƙala ahaduhuma lil akhar, sai ɗaya ya ce wa ɗaya, innahu la hajata bina ila istidamil jayshayn bainana, ai ba mu buƙatar wannan rundunar da ke bayanka da bayana su gwabza tsakaninsu, walakin uburus ilayya wa abruz ilayka, ni a matsayina na kwamandan wannan rundunar, kai kwamandan wannan rundunar, abin da ya kamata a yi duka ɓangarorin su zama 'yan kallo, ka fito in fito a buga kawai. Fa ayyuna qatala al-akhar istaqalla ba'dahu bil mulki, to duk wanda ya kashe ɗaya to sai a haƙura mulkin nashi ne. Fa ajabahu zalika fa tabaraza, sai ɗaya yadda sai ya amsa mai, sai aka fito na fito. Wa khalafa kullu wahidin minhuma qanatu, kowanne sai ya ajiye mashinsa. Fa hamala Aryatu ala Abraha fadarahu bisayfi, sai shi wannan a Aryatu din da ya kai farmaki akan Abraha, wato da takobi da ya dake shi, fa sharama anfahu wa famahu wa shaqqa wajahu, sai shi Abrahata ya ainihin wato tsinke masa hanci, ya fasa masa da baki, ya yaga masa fuska. Wa hamala atu da maula Abrahata ala Aryatin faqatalahu. To wannan ɗaya daga cikin wannan ɓangaren da ya kai farmaki akan wannan ɗaya daga cikin magoya bayan Abrahata da ya kashe shi. Wa raja'a Abrahatu jarihan, sai Abraha ya dawo yanzu ya ji rauni. Fadawa jurhahu fa bara'a, da ya maganin rauninsa sai warke. Wastaqalla bi tadbir jaysh al-Habasha bil Yaman, sai ya zaman toto yanzu Yaman ita shi yake kula da ita. Fa kataba ilaihi an-Najashi yalumuhu ala ma kana minhu, shugaban da ya turo su wannan yankin sai ya rubuto masa takarda yana zargin sa, wa ya tawa'aduhu, yana ya ce masa.
Kyacewa shine a ce abu kaza da kai ka jira zaka ga abin da zai same ka. Wa ya halifu, yana rantsuwa cewa la ya ta'anna biladahu, wallahi sai ya taku ƙasarsa da kansa, wa ya juzza nasiyatahu, sai ya tsinke gashin gaban kansa. Fa arsala ilaihi Abrahatu ya taraqqaqu lahu, sai Abraha ya aiko yana neman jin kai, wa yusani'u, yana neman ya tausaya masa. Wa ba'a sama'a rasulihi bi hadaya, sai tashi dan sako sai ya aika da kyauta, wa tuhafin da tsaraba, wa bi jirabin fihi min turabil Yaman, da ƙasa da turbayar Yaman a ciki da ya aika. Wa jazzana siyatahu fa arsalaha ma'ahu, sai ya tsinki gashin gaban kan ka taka ƙasar wannan gari wacce na aiko a cikin wannan jakar burgami. Fa ya barra qasmahu, sai ya barranta rantsuwarsa. Wa hadhihi nasiyati, ga gashin gaban kaina nan da kaina, qad ba'astu biha ilayka, na aiko maka. Falamma wasala zalika ilayhi, lokacin da wannan ya kai zuwa ga sarkin, a ajabahu min wannan abin sai ya bashi mamaki, ya burge shi. Wa radiya anhu, sai yadda. Wa aqarrahu ala inni sa'abni kanisatan bi ardil Yaman. To tunda haka ne zan gina wata coci a nan ƙasar Yaman, lan yubna qablaha misluha, cocin da ba a taba gina irin ta ba kafin wannan lokacin. Fa shara'a fi bina'i kanisatin ha'ila bi Sana'a, sai ya fara gina wata coci babba a Sana'a, rafi'atul bina'i, wacce ginin ta maɗaukaki ne, aliyatul fina'i, filinta yana da mugun faɗi, muzakhrafatul arja'i, sasanninta za a yi masa ƙawa. Sammat hal arabu, Larabawa suna kiranta, suna ce mata alqulaisu ko alqulaisu lirtifa'iha. Me yasa ake kiranta da wannan? Li'annan nadira ilaiha takadu tasqutu qalansuwatuhu an ra'asihi min irtifa'i bina'iha. Irin ginin daidai yanzu a duniya suke ce masa ko na hatus siham ne, kaga saboda tsaban girman gini idan ka zo ba a Najeriya ba, wataƙila in ma za ka fara ganin waɗannan gine-ginen sai dai in ka je Legas nan kusa, amma a ƙasashen duniya haka za ka gani. Kaga hawa gidan sama hawa 70, wani ya kai hawa 100, ba ta yadda ma za ka yi ka iya zuwa da ƙafa, sai dai lifta ta ɗauke ka. Saboda haka wani gidan inda hula a kanka, in ka ɗaga garin kana so ka hango ƙarshensa, sai hularka ta faɗi saboda yadda ginin yake da tsawo. To irin wannan cocin ya ce zai gina. Wa azma Abrahatul Ashram ala an yasrifa hajjal har arabi ilaiha. Daga lokacin ne Abraha ya fara tunanin to in ya gina wannan cocin, aikin hajji da Larabawa ke zuwa tun a jahiliya, yana so zai hana su zuwa ɗakin Ka'aba, za su dawo su dinga zuwa nan, kama ya hujju ilal Ka'abati bi Makka, kamar yadda suke yin aikin hajji su je Makka. Wa nada bi zalika fi mamlakatihi, sai ya kira wannan a inda yake da mulki. Fa karihatul arabu al adnaniyatu wal qahtaniyya, sai Larabawan Banu Qahtan da Larabawan Banu Adnan sai suka kyamaci wannan, tunda muna da Laraba kusan kashi uku: akwai al-arabu al-musta'araba, akwai al-arabul ba'ida, wa'annan babu su a doron ƙasa, su ne Samudawa da Adawa, Allah ya hallaka su. Zalika wa gadibat Quraishu, da Quraishawa suka yi fushi li zalika ga wannan gadaban shadidan, fushi mai tsanani, hatta qasa da ba'duhum, har sai da wasu suka faro daga cikin su, wa tawassala, wato ikai ila an dakhala halilan a cikin su mutanen. Lokacin da ya ce zai gina coci, in ya gina, bayan da ya gama ginin, dukkan aikin hajji da Laraba ke a jahiliya a zo ɗakin Allah harami, to za su daina zuwa, zai dawo da sunan yanzu nan ne inda za su dinga zuwa aikin hajji. To da ya zo ya tara su ya sanar da su wannan, da Larabawan ba su yadda ba. Fa ahadasa fiha wa karra raji'an. A wannan cocin ne wani da daddare sai ya zo ya shigo, sai ya ba haya a ciki. Ga cewa wani ya zo ciki ga abin da ya rafa'u amrahu ila malikihim Abrahata, sai suka ɗauke suka kai shi gurin Abrahatan nan. Wa qalu lahu, suka ce inna ma sana'a hadha ba'd Quraish, su manyan ƙasa kenan. Sai suka ce ai ba wanda za su yi wannan sai Quraisha wanda ka tara dan ka sanar da su cewa za a dawo nan za a dinga yin aikin haji. Lokacin da ya ga haka, wato in sana'a hadha ba'd Quraishin gadaban libaitihim alladhi da haita hadha bihi, sun yi haka ne saboda fushin wannan gurin da ka kwaikwaya a maimakon ɗakin su. To daga nan ne fa aqsama Abrahatu, sai shi kuma Abrahata irantsi ya ce la yasiranna Ila baiti Makkata. To ni kuma wallahi tunda na gina ɗakin nan, na ce musu su zo nan, ya kamata su dawo su zunga zuwa aikin hajji, ba su yadda ba. Har ma aka samu wani ya zo shigo ciki ba haya a ciki. To ya rantse da Allah shi kuma zai tafi Makka. Wala yuqarribannahu hajaran hajaran. Yace shi kuma wallahi ya rantse da Allah sai ya sauke ɗakin Allah dutse dutse, zai tafi ya je ya rushe shi. Wa dhakara Muqatil bin Sulaiman anna fitiyatan min Quraish. Muqatil bin Sulaiman, inji Ibnu Kasir, ya ambaci cewa wasu matasa daga cikin Qurayshawa dakhaluha, shiga wannan gurin suka yi, fa'ajjaju fiha naran, suka kunna wuta a ciki. Wa kana yawman fihi hawa'un shadidun, wuri ne da yake akwai iska mai tsanani. Kun san ku wuta in aka ce ta kama ana iska sai da hali. Fa hataraqat, sai ta ƙone, wa saqatat ila al-ardi, sai ta rushe zuwa ƙasa. Tunda gini akwai ginin da in ya riga ya ci wuta saboda ƙonuwa, bangon da an zo an taɓa rushewa zai. To daga nan fata'ahaba Abrahatu lidhalika, daga nan ne sai Abraha ya shirya, wa sara fi jeshin kasibin aramram. Idan an ce aramram, rundunar da take tana da mugun yawa, li'alla ya suddahu ahadun anhu. Daga nan ne ya cire runduna ta yaƙi mai mugun yawa babba, ta yadda kada ma wani ɗan adam ya yi tsammanin zai iya taransa. Wastashaba ma'ahu filan aziman. Da ya tashi sai ya ɗauki wata giwa tare da shi, akwai giwa babba, kabiral jussati, mai girman jiki, lam yura mithluhu, yuqalu lahu Mahamu. Ita wannan giwar giwa ce ko a cikin giwaye girman ta na daban ne, ta saba da girman giwaye, ana ce mata Mahmud. Wa kana qad ba'athahu ilayhi an-Najashi malikul Habasha lidhalika. Shi mai mulkin Habasha shi ya aiko masa da ita saboda wannan. Wa yuqalu, ana ce masa, kana ma'ahu thamaniyatu afyalin, akwai giwaye takwas. Wa qila 12 filan ghayrahu, fallahu alam. Aka ce giwa 12 banda wannan shi giwan da girmansa yake na babban ne, fallahu a'lam. Ya ani li yahdima bihi al-ka'abata, dan ya je ya rushe ɗakin Allah, bi an yaj'ala salasila fil arkani, ya sanya sarƙoƙi a rukunin ginin, wato da ufi unqil fili, sannan a sanya a wuyan giwa, summa yusjaru li yulqiya al-ha'ita jumlatan wahida. Ginin da giwa za ta jingina da shi bata ture shi ba, ba ƙaramin gini ba ne. To saboda haka, saboda a ma rusa ɗakin gaba ɗaya, aka sa mata sarƙoƙin da da an je za a ɗaɗɗauro a jikin ɗakin kawai a daki giwan da ta tashi kawai ta ja ɗakin ya ruguje gabaki ɗaya. Ba ma a buƙatan wai sai an tsaya ana ɓaɓɓalle shi gaba gaba. Falamma sami'atul arabu bi masirihi, to lokacin da Larabawa suka ji labarin cewa fa ga Abrahata nan zuwa, a'azamu zalika jiddan, suka girmama wannan. Wa ra'au, suka ga anna haqqan alaihi almuhajaba dun albayti, suka ga abin da ya zama wajibi akan su ne bari su tashi su san yadda za su kare ɗakin Allah. Wa radda man aradahu bi khairi, kuma su tunkuɗe duk wanda suke ganin zai cutar da ɗakin Allah. Fa kharaja ilaihi rajul, sai wani mutum ya fito, min asharafi ahli yaman wa mulukihim, daga cikin mafi darajar mutanen Yaman masu mulkin su, yuqalu lahu, ana ce masa Zu Nafari. Fada'a qaumuhu, sai kira mutanensa, wa man ajabahu, da wanda ya amsa masa, min sa'iril arabi, daga sauran Laraba, ila harbi Abraha. Ta ya ce to ga Abrahata nan ya fito da rinduna mai ƙarfi, manufarsa zai rushe ɗakin Allah, to dole fa mu tashi mu tare shi mu hana shi. Wa jihadihi an baitillahi wa ma yuridu min hadimihi wa kharabihi, da yadda zai zo ya yaƙi ɗakin Allah da abin da yake nufi na rusa shi da ruguza shi. Fa ajabuhu, wayannan Laraban sai suka ayin samu wannan Zu na Farin din. Wa qatalu Abrahata, sai suka yaƙi Abraha. Fa hazamahum, sai ya karya su. Lima yuriduhu Allah min karamatil baiti wa ta'zimihi, saboda abin da Allah yake so sai ya tabbatar da wani abu na darajar ɗakin nan na Allah. Wa usra Zu Nafari, sai aka kama shi wannan wanda ya haɗa wannan rundunar dan ta yaƙi Abraha, sai aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Fassasaba ma'ahu thumma madali wajhi, sannan khas'amin fi qaumihi shaharani. Wannan mutumin sai da ya zamanto hatta idza kana bi ardi Khas'ama, sai gashi a garin Khas'ama, itara da lahu Nufail bin Habib al-Khas'ami.
Sai wannan mutumin ya sake fito na fito da shi, wanda ake ce masa Nufail bin Habibin al-Asdami, fi qaumihi, a cikin mutanensa Shaharani wa Nahis. Wa'annan mutanen biyu suka sake haɗa jama'a, faqataluhu, suka sake yaƙan Abraha dan dai kada ya zo ya ruguza ɗakin Allah. Fa hazamahum, ya fi ƙarfin su ya rusa su. Wa asar Nufail bin Habibin, shi ma wannan ya sake mai da shi fursunan yaƙi. Fa arada qatlahu, da ya so ya kashe shi, thumma afa anhu, sannan ya ƙyale shi. Wasashaba ma'ahu liyadulla fi biladil Hijazi. To daga nan ne sai ce, to bari ma in yi amfani da kai, kai ne zaka zama wanda zaka nuna min hanyar da za ta kai ni zuwa Hijaz, yankin Larabawa. Falamma iktaraba min ard Ta'ifi, lokacin da ya kusa garin Ta'if, kharaja ilaihi ahluha Thaqifun, sai mutanen Saqif suka fito zuwa ga Abraha. Wa sana'uhu khifatan ala baitihim alladhi indahum. Sai sana'a a nan gurin shine sai suka yi masa mu'amala ta yaudara, dan kafi ƙarfi na ba yadda zan yi da kai, to bari bayyana maka kamar na yadda da kai amma ban amince maka ba. Ala baitihim alladhi indahum alladhi yusammunahu Lata, saboda su ma suna da wani ɗaki a lokacin da ake ce masa Lata. Fa akramahum, sai ya mutunta su, wa ba'asu ma'ahu, sai suka aika tare da shi a bari galin dalilan, a matsayin ɗan jagora. Falamman taha Abrahatu ila al-Mugassi wa huwa qaribun min Makkah nazala bihi. Lokacin da Abrahatu ya zo wannan gurin da ake ce masa al-Mugass, yana kusa da Makka ne. Wa ba'asa ma'ahu a bari galin, sai ya aika wannan wa agara jaishuhu ala sarhi ahli Makkah min al-ibli wa ghayriha. Sai wannan rundunar take sai ta fara kai farmaki ga mutanen Makka. Sai aka je dabbobin su, fa aka zuhu, sai suka kwaso musu dabbobi. Wa kana fi sarhi mi'ata ba'irin li Abdul Muttalib. To da suka kai hari, cikin dabbobin da suka koro akwai raƙumi guda 200 na Abdul Muttalib. Wa kana alladhi agara ala sarhi bi amri Abrahata, shi wannan shine wanda ya kai hari da umarnin wannan Abrahata. Zakarahu Ibn Ishaq. Wa ba'asa Abrahata hanat al-Himyar ila Makka, sai ya aika wannan zuwa Makka. Wa amarahu an ya'tiyahu bi ashrafi Quraish, sai ya ce yana so duk wani mutum babba a garin Makka a zo yana neman shi. Kun ga bai ma shigo Makkan ba, saboda nuna isa ya tsaya gefe, aka fara kawo hari, aka kwashe masa dabbobi. Sannan daga nan ya ce a kira mai duk wani babba. Daga nan wa an yi kubirahu, ya ba shi labari cewa annal malika lam yaji liqitaliku, yalla bai zo ba dan ya yaƙe ku, illa an tasudduhu anil baiti, sai fa idan kun kange kun ce ba za ku bar shi ya rusa ɗakin Allah ba, to lokacin ne zai haɗa ya rusa ku ya rusa ɗakin. Faja'ahu Hanatatu fadulla ala Abdul Muttalib bin Hashim. Da Hanatatu ɗin nan ya zo a matsayin ɗan saƙon Abraha, sai aka nuna mai aka ce ai ga Abdul Muttalib bin Hashim ce. Wa ballagahu an Abraha ma qala, ya je ya samu Abdul Muttalib ya isar masa da saƙon cewa ga abin da aka aiko ni da shi. Fa qala lahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce wa ɗan saƙon, ya ce wallahi ma nuridu harbahu, mu ma wallahi ba ma nufin yaƙin shi, dan ba mu da ƙarfin da za mu yaƙe shi. Wa ma lana bi zalika min taqa, dan ba za ma mu iya ba. Hada Baitullahi alharam, wannan ɗakin Allah ne mai alfarma. Wa baitu khalilihi Ibrahim, sannan ɗakin da masoyin Allah ne ba da ɗayansa Annabi Ibrahim ya gina. Fa in yamna'ahu minhu fa huwa baituhu wa haramu. Ai Allah yana kallo, in ya rusa ɗakin, to ai gidan shi ya bari ya rusa. Wa in yukhilla bainahu wa bainahu, in kuma Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, shikenan sai ya ƙyale shi. Fa wallahi ma indana daf'un anhu, amma mu dai ba mu da ƙarfin da za mu tunkuɗe shi mu hana sai a ƙasa. Fa qala lahu Hanatatu, sai Hanata ya ce fadhhab ma'i ilayhi. To duk da haka ya ce ka taso ka taho tare da ni. Fa zahaba ma'ahu, sai ya tafi tare da shi. Falamma ra'ahu Abrahata, lokacin da Abrahata ya gan shi, ajallahu, sai ya girmama shi. Wa kana Abdul Muttalib rajulan jasiman, Abdul Muttalib ya kasance mutum ne mai jiki, amma hasan al-manzari, yana da kyakkyawan sura mai kyau. Wa nazala Abrahatu an saririhi, Abraha yana kan gado irin na masu mulki sai isakku. Wa jalasa ma'ahu alal bistar, sai ya zauna akan shimfiɗa tare da Abdul Muttalib. Wa qala li turjumani, Sai ya sa aka kawo mai translation, mai fassara, ya ce ƙullahu, ka faɗa masa ma hajatuka, mai buƙatar ka. Faƙala liturjuman, sai ya ce wa mai fassara, inna hajati. Shi da aka zo da Abdulmuttalib suka zauna akan shimfiɗa, sai ya ce a tambayi Abdulmuttalib mai buƙatarsa. Sai Abdulmuttalib ya ce cewa inna hajati an yarudda alayya al-maliku mi'atay ba'irin asaba hali. Ni buƙatata raƙuma na guda 200 da yasa aka kai hari aka je aka kamo, to a dawo min da raƙuma na. Faqala Abrahatu li turjumanihi, sai Abraha ya ce wa mai fassara, ka ce masa, qul lahu laqad kunta a'jabtani, ya ce ka bani mamaki hina ra'aituka, lokacin da na ganka. Thumma qad zahidtu fika hina kallamtani, sannan kuma sai na kyamace ka lokacin da ka mun magana. Atukallimuni fi mi'atay ba'irin, ya zaka mun magana akan raƙumi guda 200, asabtu halaka, wanda na sa aka kwaso maka, wa tatruku baitan huwa dinuka wa dinu aba'ika, amma ɗakin da na zo zan rushe wanda shine ake bauta a gurin kuma iyayenka ma haka, amma da ka zo baka yi magana ɗakin ba. Qad ji'tu li hadmihi la tukallimuni fihi, la tukallimuni fi, na zo in rusa ɗakin amma baka yi man magana ɗakin ba, sai kana magana raƙumanka. Faqala lahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce inni ana rabbul arbab ibil, ni ne mai raƙuma, wa inna lil baiti rabban sayamna'u, wannan ɗakin kuma yana da Allahn da in ya ga dama zai tsara ɗakinsa. Da haka raƙuma nawa ne, ban kayana, ɗaki kuma na Allah ne, akwai mai shi, in ya ga dama ya zira maka ido ka rusa, wannan kuma kai da shi ne. Abin da ya ce masa kenan. Ƙala, sai ya ce ma kana liyamtani aminni, ya ce ai ko Allah ma bai sai hana ni rusa ba. Haka ya faɗa min. Shi kuma da ya faɗa min wannan sai ce ƙala anta wa zaka, to kai da shi ne, ga kanan gashi. Wa yuqalu, ana cewa innahu zahaba ma'a Abdul Muttalib jama'atun min ashrafil arabi. Abdul Muttalib ya tafi da mutane masu daraja daga cikin Quraysha, fa aradu, suka bujuro ala Abrahata, akan Abrahata, thuluth amwali Tihamata, wato 1/3 na dukiyar Tihama ya kuma. Wannan manufar da ya zo da ita ne yana so su ya rusa ɗakin Allah kada yi. Fa aba alaihim, ya ce a tafau, wallahi ba kuɗi yake buƙata ba, abin da kawai ya kawo shi yana so su ya rusa ɗakin nan ne. Wa radda Abrahatu ala Abdul Muttalib iblahu. Da lokacin da aka yi haka, Abdul Qur'ani baka gane dalilin ambatar duwatsu sai ka je garin Makka, da aka ga duwatsu, wasu gine-ginen ma akan duwatsu suke. Wanda bai je ba Allah ya bashi ikon ya je, wanda ya je kuma Allah ya kawo hanyar ya sake koma. Takawufan alaihim min ma'arakatil jaishi, saboda jin tsoron wannan fito na fito da za a yi wannan rundunar. Sun maƙala Abdulmuttalib fa akhadha bi halqatil babil Ka'aba. Sannan Abdulmuttalib imiƙe ya ɗauki makullin Ka'aba, wa qama ma'ahu nafarun min Quraish, wasu mutane daga cikin Quraisha suka miƙe, ya da'una Allah, suna roƙon Allah, wa yastansiruna, suna neman taimako, ala Abrahata wa jundahu, akan Abraha da rundunarsa. Faqala Abdul Muttalib huwa akhidhun bi halaqatil babi. To daga nan ne idan Allah ya kai mu gobe za ku ji yadda ta ka yadda Ibnu Kasir ya kawo kissar dalilin da ya faru da dalilin da yasa ya zo dan ya rusa Ka'aba da dalilin da yasa shi kuma Allah ya ɗauki mataki ainihin wato a kansa. Ana nuna mana cewa lokaci yayi. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, kowa da buƙatarsa ta alheri Allah ka biya masa, abinda muke jin tsoro na shari Allah ka kare mu daga gare shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.